إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 187, yau 17 ga watan 5, watan Jumadal Ula, bayan shekarar jiha ta 47 bayan 1000, yau 8 ga watan 11 watan Nuwamba shekarar 2025. Muna cikin sabon babi wanda muka karanta wancan sati, za mu sake maimaita shi. Bab italatul Imam ar-rak'at al-ula wa intizari man ahsana aw man ahassa bihi dakhilan liyudrika as-salah aw liyudrika ar-raka'a. Babin da yake magana akan cewa liman ana so raka'a ta farko ya tsawaita ta. Ya tsawaita, me hikimar? Wato dan ya jira man ahassa bihi, wanda liman ya ji motsin sa, dakhilan, yana shigowa masallaci, liyudrika raka'a, dan wannan bawan Allah ya riski wato raka'an nan. Ana so liman ya yi amfani da wannan, kamar ka ce shine fa'idar wannan hadisi da za mu karanta insha Allah. Hadisi mai lamba 1049, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da a gare shi. Malam ya ce wa fihi an Abi Qatada wa qad sabaq. Akwai riwaya ta Abu Qatada wanda hadisi ne mai lamba 702, ya riga ya gabata. Wannan kuma hadisin shine mai lamba 1049. Laqad kanat salatu adh-dhuhri tuqam. Fadin sa laqad, tabbaci haƙiƙa, emphasis ne, ƙarfafa magana ce. Lallai wato sallar azahar ta kasance ana tada ita a lokacinta. Fa yadhhabu adh-dhahibu ila al-baqi, sai matafiyi ko mai wata buƙata ya tafi har zuwa wajen baqi'a. Baqi'a shine wato makabartar mutanen Madina, wanda a yanzu makabartar ta zo dab da masallaci. Masallacin Ma'aikin sallam inda yake na yanzu ya haɗo da dukkan Madina har da ƙari a da, saboda Madinan ba ta da yawa. Extension ɗin da aka yi dama da hagu ya tattara dukkan Madina na zamanin sallam da kuma ƙari da filayen da ma ba sa cikin Madina. Saboda a da baqi'a tafiya ce, sai ka tafiya masha Allah kan ka je baqi'a. Kamar a ce daga nan mutum ya je Haɗe Jarun, haka tafiya ce. Wanda ya san Batawa ya san Batawa, sai ɗan kewaya kaɗan. To amma mutumin da zai je baqi'a kawai, ba ya je baqi'a kawai ya dawo ba. Fa yaqdi hajata, ya biya buƙatarsa. Nan yaqdi hajata, biya buƙatarsa, kinaya ce, an saka ya ne, ana nufin zai bawali ko ya gayaɗi, amma an tada sallah. Thumma yatawadda, abu na biyu kenan, sannan ya alwala. Kaga alwalar ba ta gaggawa bace, zai alwala. Thumma ya'ti, sannan ya zo. Haka ya sake dawowa kenan. Kalli tafiyar, kalli dawowar, kalli abin da ya je a can, kuma ka san kowa da irin nauyin jikinsa. Idan aka kewaya sai ka fito. Allah kiyaye. Suka ce mai basar shine mai dadewa. Irin wannan lamari mutum zai same shi idan ya je aikin haji ko umra, za ga ban ɗaki har kiwo ake, har layi ake, wani ya fito ka shiga. To amma da ke ban ɗakin su ba irin namu ba ne. Irin namu ne ka shiga ka fito ko kai sake shiga, ba za ka sake fitowa ba. Ko kuma kana shiga kana jin tararin wajen sai ka fito. To nasu akwai wata fanka mai zuƙi lamarin ciki, sai ya fito ka shiga kaman bai shiga ba. Ikon Allah. Kaga amfanin ci gaba kenan. Amma mu namu inda ba wannan fankar, yadda ya ajiye kayansa haka zaka same su. Mai Allah ka mana afuwa. To Allah kai Maka da Madina sun ƙawata wannan guri, sun kula da yana da muhimmanci, saboda in ba wannan abu ba su kuni. Ba wanda yake lalata wannan guri yake rashin kula sai malam Bahaushe. Ka samu dan filinka, kai masa katanga, kana masa katanga sai a zo a fara bauli a tsaye. Wani ma saboda rashin kirki sai maka kashi a gefe. Amma tun da bai ba, amma ya samu gurin yi. Duk jama'un duniya suna samun guri mai kyau suna gyaggyarawa. Bisa musulunci shine farko wanda ya fara kawo wannan tsari na killace gurare saboda kunya da kuma hakkin mutane. Lokacin da Ingila take Ingilanta a medieval era ɗinta, tana cikin duhun jahilci.
Ko ina kashi suke da fitsarinsu. Musulmi ne dan Indiya da aka ɗauko shi, aka sato shi, ya zo ya zan bawa, shi ne nuna musu tsarin yadda ya kamata a yi banɗaki. Fara kawo musu toilet, ya ba su da toilet kwata-kwata. Kawai yi yake, ba namiji ba mace. Shi kawo musu sabulu, musulunci ya kai wa Ingila sabulu, sannan ya yaɗu. Saboda haka ya biya buƙatarsa, thumma ya tawadda, sannan ya alwala, thumma ya'ti, sannan ya dawo. Wa rasulullah sallam fi raka'a, wawu ina haliya ce, a sallan a lokacin yana halin yanayin mai raka'a ta farko. Wawu haliya tana bayanin halin a sallam za a same shi yana raka'a ta farko bai ruku'u, mimma yutawwiluha, saboda yadda yake tsawaita raka'a ta farkon, sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin rawahu Ahmad wa Muslim wa Ibn Majah wa Nasa'i. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 1050, daga Muhammad ibn Juhada ar-rajulin, daga wani mutum. Wannan wani mutum mubham shine illar wannan hadisi wanda an yi bayani wancan sati. Shi kuma daga Abdullah bin Abi Aufa, anna nabiy sallama kana yaqumu fi ar-rak'ati al-ula min salati adh-dhuhri hatta la yasma'a waq'a qadamin, wata ruwaya waqa al-qadam. Sallam ya kasance wato yana idar da raka'a ta farko a cikin sallar azhar, ko yana tsayawa yayi raka'a ta farko a cikin sallar azhar har sai ya ji baya jin tattakin mutane, har sai ya daina jin tafiyar mutane, har sai ya daina jin masu tahowa masallaci, duk an zo, wanda kuma bai zo bai zo ba. To haka an ba liman iyakaci kenan, har sai ka daina jin kafa. Wannan fahimtar sahabin, sahabi ne fahimta game da haka. Musallam yana jira har sai an daina jin kafa. Kuma da sallam ba haka bai tsawaita sallan ba dan kowa ya zo. Ta yi nuna mana cewa lallai sallah azhar a bata lokaci, a daɗe a ciki, sallallahu alaihi wasallam. Malam rahmatullahi alaihi lokacin da ya karanta wannan hadisi, cewa ke kan mutum zai iya zuwa gidan Murtala ya dawo. Amma gidan Murtala ba kafa ba, kamar a babur ko a mota. Ka je gidan Murtala ka dawo, amma babu traffic light, ba wannan abubuwan. Ko ba a ce kai gudu ba, tunda wani mai gudun sai minti 15. To mutum ya je gidan Murtala ya dawo a da ɗan babur ɗinka ka je ka dawo, kaga akwai lokaci. Mala ce wannan hadisi rawahu Ahmad wa Abu Dawud, hadisi ne mai rauni. Imam Shaukani rahmatullahi alaihi ya ɗora wajen bayani ya ce hadithu Abi Qatada taqaddama ma'a sharhihi, hadisin Abu Qatada ya riga gabata tare da sharhinsa fi babu surati ba'd al-Fatiha, babin da yake bayani wajen sunniyar karanta sura bayan ka karanta Fatiha. Fil ulayaini, a raka'o'i guda biyu na farko, kamar sallar magariba da muka yi, to raka'o'i guda biyu na farko kamar raka'a ta farko da ta biyu, sune al-ulayaini na farko. Min abwabi sifati salah, a cikin babin da suke magana akan siffar sallah ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan idan kana son wannan hadisi ka duba Nail Autar, hadisi mai lamba 46, hadisi mai lamba 707. Malam ce wa fihi, sannan a cikin wannan hadisin akwai ba'da zikri annahu kana yutawwilu fil ula, bacin an bace an sallam ya kasance yana tsawaita wato raka'a ta farko. Qala ya ce fa dhananna annahu yuridu bidhalika an yudrika an-nasu ar-rak'ata al-ula. Yace fa dhananna, shi sahabin yana cewa sai muka fahimta, shi da sahabbai suka fahimci haka. Hata sun tattauna maganar a tsakanin su, an sallam yana tsawaita raka'a ta farko. Sai wani ce ai ta idan kowa ya halarci sallah ne. Ce na'am na'am, muna gani haka ne. Kaga fa zananna, sai muka zata annahu yuridu bidhalika an yudrika an-nasu ar-rak'ata al-ula, don mutane su riski raka'a ta farko. Wa hadith Abdullah bin Abi Aufa akhrajahu aidan al-Bazzar, Bazzar shi rawaito wannan hadisi, wa siyaquhu atam. Wato lafazin shi Imam Bazzar da ya kawo atamu ya fi cika akan shaurar ruwayoyi da suka zo. Wa fi isnadihi rajulun majhul la yu'raf. A cikin isnadinsa akwai rajul majhul, wani mutum wanda ba a san shi ba. An rajulin, wani mutum ba a san shi ba. Wa sammahu ba'dhum Tarafa al-Hadrami. Wasu malamai suka ce ai shine wannan bawan Allah Tarafa al-Hadrami, wa huwa majhulun kama qala al-Azzi, kamar da Imamu Azzi ke faɗa.
Imam Zahabi ya faɗa a cikin Mizan al-I'tidal, mujallal shafi na 335, tarjama mai lamba 3982, ya ce Tarafa al-Hadrami la yasihhu hadithuhu, qalahu al-Azdi. Wato hadisin wannan bawan Allah baya inganta. To gashi ma an ce kuma ba a san shi ba. In an ce shi ne, to shi ma hadisin bai inganta ba. In ko ba shi ba ne, kaga akwai matsala dai akan hadisin, saboda ambaci wanda aka saka ya ba. Malam ya ce wa fihi hadith Abi Qatada, akwai hadisin Abu Qatada wanda ya zo hadisi mai lamba 46 707, wa Abi Sa'id, da hadisin Abu Sa'id, hadisi mai lamba 21, da hadisi mai lamba 249. Duk malam ya ce akwai mashru'iyatu tatwil fi rak'ati al-ula min salati adh-dhuhri wa ghayriha. Duk suna magana akan wato sunniya da kuma tsari na shari'a, lallai limam ana so ya tsawaita raka'a ta farko a sallar azhar ko kuma shauran salloli, wato a fifita raka'a ta farko akan ta biyu. Mun ji garar ɗin, wato muhimmancin haka, dan wanda suka zo daga baya su riski sallah. Ko da inda za a ce so samu ne kowa ya zo ya riga liman. To amma mutane suna da haja, suna da bukatu, suna da zarfuffuka. Amma za ka ga mutanen da suka fi sallah, suka sa sallah ita ce sallah, za ga suna riga liman. Akwai bayan Allah da aka samu magabata na ƙwarai, salafus salih, akwai wanda yake shekararsa 40 kabbara harama ta farko ba taɓa wuce shi ba. Duk kabbara harama yana masallaci. Kaga wannan, masha Allah, baya chatting, baya game, baya shagulgulan duniya. Raka'a ta farko kuma ba a ce mana gidansa mulasiqun bil masjid ba, gidansa a nane yake, a dan fare yake da masallaci, ba a gaya mana ba. Yana ba sallah muhimmanci sosai. Ƙarshe kaga zai zo kafin lokaci. Wannan kana so ka samu kabbara harama kullum har shekara 40, lalle ka zo kafin lokaci. Amma inda kace sai an kira sallah, to tabbas watar liman yana masallacin, ana tayarwa, ana kiran sallah sai kabbara, kaga baka nan. Mana ce qad qaddamna al-kalama ala dhalika fi abwab sifati salah. Yace mun gabatar da wannan bayani a cikin babukan da suke magana akan sifar sallah. To za mu dora akan sabon karatunmu, wannan shine bayanin da ya gabata wancan lokaci, za mu dora ana. Mana ce qad istadalla al-qa'iluna bi mashru'iyyati tatwil al-rak'ati al-ula لانتظار الداخل ليدرك فضيلة الجماعة بتلك الرواية التي ذكرناها من حديث أبي قتادة. Yace malaman da suke gani cewa lallai wayannan hadisai da muka karanta da kuma hadisan da suka gabata, ana so liman ya tsawaita raka'a ta farko dan ya jira mutumin da zai shigo masallaci dan ya samu falalar jama'a. Shine hadisin Abi Qatada, a'ani qawluhu, shine faɗin sa, fa dhananna, sai muka ɗauka cewa ko muke zaton annahu yuridu bidhalika an yudrika an-nasu ar-rak'ata al-ula. Asallam yana tsawaita raka'a ta farko ne dan mutane su zo su riski wannan raka'a ta farko. Wasu aidan bi hadith Abi Ibn Abi Aufa, wanda muka ambata, wanda ke hadisi ne mai rauni, al-mazkur fil bab. Sabanin malamai akan magana akan cewa lallai wannan lamari mustahabi ne, to akwai sabanin malamai akan hukuncin haka. Yace wa qad haka istihbab zalika Ibn al-Munzir. Ibn al-Munzir ya rawaito bayani game da cewa wannan lamari mustahabi ne, ba dole ba ne. Idan liman ya kabbara sallah ya ja karamar sura, babu laifi. Ko daidaita raka'a ta farko da raka'a ta biyu, babu laifi. Akwai hadisi Sayyidina Umar da Abu Musa al-Ash'ari da aka zo da wannan magana cewa sallan wani sa'in yana daidaita raka'a ta farko da ta biyu matsayin su ɗaya. Amma a wannan ruwayoyin kuma an sallam yana fifita raka'a ta farko akan ta biyu. To duk wanda kai sunna, bi ma'ana an sallam ahyanan wani lokaci sai fifita raka'a ta farko da dalilan da ya jawo ya tsawaita, ko kuma ki tsawaitawa saboda wasu dalilai, sallam shi ya duba ya ga abin da ya dace. Ko dai yana cewa wannan sunna ce, ba dole ba. Shi suka ce mustahabi, wa haka istihbab, mustahabi ne, ana so. Ibn al-Munzir ya kawo wannan a cikin al-Awsat, mujallad na 4, shafi na 135 da kuma 136, mas'ala mai lamba 603. An Sha'bi, daga Imam Sha'bi, wanda Ibn Abi Shayba ya rawaito a cikin Musannaf, mujallad shafi na 137, ta hanyar Isma'il ibn Abi Khalid. An Sha'bi, Imam Sha'bi qala: idza kuntu imaman fadakhala insanun wa anta raki', idza kunta imaman fadakhala insanun wa anta raki' fantazirhu. Yake cewa idan ka kasance kai ne limami, kana sallah, sai wani mutum ya shigo masallaci Wa anta raki, a yayin da kai ruku'u, ya ce fantazirhu, ka jira shi. Ka jira shi. Liman yana sallah yayin ruku'u, sai ji an shigo masallaci. To haka mutum kan ya zo sahu, kan ya kabbara ya riske ka, wani yana da nauyin jiki, wani kuma nutsuwa babu ita a lokacin. To idan baka lura da shi ba sai ka miƙo, kaga ya rasa gaba ki da. Yace fantazirhu, ka jira shi. Wan Nakhai, da Imam an-Nakhai shi ma wanda Ibn Mundir ya rawaito shi da al-Awsat, wa Abi Mujlis, da Abi Mujlis, Ibn Abi Shayba ya rawaito a cikin Musannaf ɗinsa, mujallal shafi na 137 wanda aka ambata dazu, ta hanyar Imran ibn Hudayr an Abi Mujlis qala, yake cewa idza jaa ahadukum wal Imamu raki' falyusri al-mashi fa inna nantazhiru. Kaga wannan magana kamar ta game wajen salafus salih, wajen sahabbai da tabi'awa. To idza jaa ahadukum, idan ɗayan ku ya zo masallaci, wal Imamu raki', imami ya ruku'u, ya ce falyusri, ya gaggawa, yusri al-mashi, wato ya hanzarta an tafiyarsa, fa inna nantaziru, saboda mu muna jiran sa. To amma wannan batun ya so ya karo da hadisi nan mun karanta, sallam ya ji motsin mutane da dan hargagin su ana sallah. Sallam ya hana su. Yace idan ka zo masallaci fa alayka bil waqar, wata ruwaya bis sakina, ka zo masallaci cikin sakina ko da zaka rasa wannan raka'a. To amma shi ya faɗi wannan ne fahimtarsa ko mutane bai ga wannan hadisin ba. Kuma ake sallam yake cewa lalle ka zo cikin nutsuwa. Idan ya kasance tun daga nesa zaka zo ƙofar masallaci cikin nutsuwa, to shi ba dace an ka shigo masallaci ka tafi a cikin nutsuwa. Amma bai kamata ba ka taho cikin nutsuwa daga gida zuwa ƙofar masallaci, sai ka shigo masallaci ka zo a guje dan ka samu ruku. Babu tsari. Yadda ka taho daga gida har ka kabbara ka shigo cikin sahu kana nutsuwa. Wannan zai baku ɗan ƙaramin misali yadda yara suke yi. Sai su ji an yi ruku sai su a guje, su shigo masallacin ma a guje, su kabbara a guje, sai ka suna ta haki suna ta nishi. To haka wani mutumin da yake nishi yake haki bai samu nutsuwa, babu tuma'anina, babu khushu'i. To nan ne ba a so in sallah babu khushu'i, ba tuma'anina, babu sallah. Malam ya ce da Ibnu Abi Laila shi ma ya rawaito kamar da Ibnu Abi Shayba ya rawaito a cikin musannaf ɗinsa ta hanyar Abdullah bin Isa anhu gare shi min at-tabi'in, daga cikin tabi'awa. Wa qad naqala al-istihbab Abu Tayyib at-Tabari, Imam at-Tabari ya naqalto wannan bayani na istihbabi cewa mustahabi ne wajen magabata na ƙwarai, an Shafi, daga Imam Shafi'i fil Jadid, a cikin kaulinsa sabo. Idan aka ce kaulin Shafi'i fil Jadid shine maganarsa a ƙasar Misra, Qadim kuma maganarsa da ya a Hijaz da Iraq da rayuwarsa a Madina da Makka da kuma Kufa da Basra da Baghdad, duk wannan kewayen shine qadim, tsohon maganarsa. Da ya zo Misra sai canza fatawa. Yace wa fit Tajrid lil Mahamili, ya zo a cikin littafin Tajrid na Imam Mahamili, nisbatu zalika ila al qadim, cewa wannan batun akasin yadda aka ambata ne, wato mustahabi ne a wajen Imam Shafi'i amma a tsohon maganarsa. Wa annal jadid karahatuhu, cewa wato ra'ayinsa wanda yake sabo Imam Shafi'i yana ganin makruhi ne wannan. Hafiz bin Hajar ya ambaci wannan a cikin Fathul Bari, mujallal na biyu, shafi na 203. Amma malamai suke cewa al-madhhab inda Shafi'iyya, madhhab wajen wato madhhab Shafi'iyya, istihbabu lil imami intizar ad-dakhil, cewa mustahabi liman ya jira wanda yake shigowa masallaci, wa huwa raki, a yayin da liman yake ruku, malam yashqa alal ma'mumin, muddin yin haka bai wahalar da masu yin sallah ba. Ka duba Hilyatul Ulama, mujallad na biyu, shafi na 191. Imam an-Nawawi ya faɗa a cikin Majmu' lil Nawawi, littafin sa, mujalladi na huɗu, shafi na 129, yake ta sahih, qauli mafi inganci, istihbabu intizari mutlaqan, to lalle ana so liman ya jira mamu a cikin sallah mutlaqan, sawa'un a ruku'u ko ba a ruku'u ba, a sujuda ko ba a sujuda ba, mutlaqan, suki ba kaidi. Yace bi shurut, da sharadai. Kada a bawa liman dama ya muku awa ɗaya yana sallah, ya ce ayan ce liman ya jira, wa za ka jira? Sai minti 30 ko ya awa ɗaya. To sai aka ce bi shurut, da sharadai. Sharadan sa da muhimmanci, dole liman ya sani. Kace an yakuna al-masbuqu dakhil al-masjid hina intizari. Sharadi na farko, lallai mutumin da al-masbuq, wanda sallah ta rigaye shi aka kabbara bayana, a yayin da liman zai jira shi, ya kasance liman ya tabbatar cewa yana masallaci ba yana bakin titi ba. An kira sallah, liman zai shigo masallaci, liman karasa muna zuwa, ka jira mu.
Abokinsa ne, abokin liman ne. Sai ce to sai kun zo za mu jira ku. A wannan akwai haɗari. In ki zuwa fa, an ba mutane a zo ne. Sharadi na biyu, wa Allah yafhusha tulul intizar, kada kuma jiran da zai yi ya kai abin ki, wato a tsawaita a sha wahala. Sharadi na uku, wa an yaqsada bihi at-taqarrub ila Allah ta'ala la tawaddud ila ad-dakhili wa tamyizi. Sannan mutum ya kasance na jira ka wani mai shigowa masallaci dan na samu lada a wajen Allah, ba tawaddud ba, ba dan na samu kusanci zuwa gare ka ba, dan na faranta maka rai ba. Ai liman namu ne, eh liman namu ne, ya mu muke jiyo liman, ko kuma ina neman alfarma a wajenka. Kada liman ya irin wannan, ba da ko ya bambance jama'a ba. Yasa aka ji wani sun shigo masallaci, wato liman ya gane wa ya zo. To babu kyau liman ya bambance. Idan wani ya karama, liman sami Allahu liman hamida, in mai kato murya ce liman ya daɗe, ya san manya ne suka zo, to kada ka bambance. Yace wa hadha ma'ana qawli, ya ce wannan shine ma'anar faɗin sa, la yumayyiz baina dakhilin wa dakhil. Yace kada liman ya bambance tsakanin mai shiga da wani mai shiga. Ka ɗauki duk masu shiga sallah matsayin su ɗaya a wajenka. Ko da ka gane tattakin wani, akwai mutum tafiyarsa ana gane shi dub dub aka tafiyarsa da ƙarfi, ko kuma tafiyarsa yana tafiya yana jan kafa a irin tabarman na wajen tabarman ka ji ƙarar kafarsa sai gane wani ne. To liman ya ƙoƙari kada ya gane murya wani, ko da kabbara wani Allahu akbar Allahu akbar, ka gane murya wani, to kai ƙoƙari kawai ka kauda hankalinka, kar ka damu da shi, saboda abin sai zama akwai matsala. Malam ce fa in qulna, idan muka ce la yantazir, kada liman ya jira, fantazara, to me hukunci kuma idan liman aka ce masa, liman da Allah ka daina jiran jama'an nan da kake jira, sai ya jira? Yace lam tabtul salatu, sallarsa bata ɓaci ba, alal madhhab, a bisa madhhaba ta Shafi'iyya. Wannan Imamu Nawawi ne ke faɗin wannan magana. Wa bi qata al jumhur, da wannan kuma batu malamai jumhur gabaki da ma ba sa mazhabar Shafi'iyya suka yanke hukunci. Wa haka jama'atu al khurasaniyin, mutanen Khurasan. Garin Khurasan shine wani ɓangare na ɓangaren Iran yanzu, Ya hada da garin Isfahan duk Khurasan ne, Azerbaijan, Turkmenistan duk Khurasan ne. Kafin Sura su zo su mana mulkin mallaka su rarraba mu. Yace wasu daga cikin malamai na Khurasan suke cewa haka suke magana akan fi butlani hasallar ta ɓaci, qaulan da'ifan, amma magana ce mai rauni, gariban kuma magana bai ban mamaki. Suka ce ai idan liman aka ce masa kada ka tsaya ya tsaya, kada ka jira ya jira, ya ce kal intizari az-za'id fi salatil khawf, ya ce kaman jira ana sallar tsoro, sallar tsoro ko ta harbi ta yaki ko kuma abokan gaba suna nan, da kuma sallar shari'a ta tabbatar yadda ake na tsoro, sai masallacin sai ya ƙara. Kaga bai halta ƙara ba, ana tsoro kai da ake ragewa kai suka ƙara, kaga akwai zalunci cikin sallar ta ɓaci. To wannan ƙarin ƙiyasin da suka yi, suka haɗa ƙarin jiran liman da zai yi wa mamu a cikin sallah da kuma sallar tsoro idan limami ya ƙara, kaga wannan ƙiyasi ne ma alfarik wanda ba magana ɗaya ba ce. Intaha kalamu, magana Imam Nawawi ta tsaya. Wa aidan hadha madhhabu al-Hanabila, wannan ma shine ra'ayin mazhaba ta Hanabila da wannan sharuɗin da aka ambata. Ka duba Mughni Ibn Qudama mujallad na shafi na 78 da Al-Insaf mujallad shafi na 140 zuwa 421. Idan mu koma maganan mu, kauli na biyu, mun ji kaulin malamai mustahabi ne liman ya jira in ya ji sauti, amma an ba sharaɗai, lalle ka tabbatar wanda zaka jira shi ɗin ka ji ya shigo masallaci. Amma idan liman na sallah ya ruku sai ji mutane suna hira a bakin ƙofa ba shigo ba, kada jira su. Ko da za su ɗaga murya amma hirar duniya suke, kada jira su. Amma ya ji an buɗe masallaci mai ƙofa kenan, kuma ya ji an rufe, ya san an shigo. Amma masallacin da baya da ƙofa an shigo ba shigo ba ka gane ba, wannan ba ruwan liman, ba ruwan liman. Amma idan ya kasance tabarmar ana jin sauti idan an tattaka, to ka san wani ya shigo, sai ka amfani da wannan, babu laifi. Shi ma ya kasance kada ya daɗe, ya kasance kuma dan Allah zai yi ba dan samun kusanci ba. Kauli na biyu, wa zaba Abu Hanifa, Abu Hanifa ya tafi, in ka duba Albinaya fi Sharh al-Hidaya mujallad shafi na 362. Haka Imam Malik shi ma ya tafi zuwa ga ra'ayi, In ka duba al-Ishraf, mujallal shafi na 111, da Sharh Kharshi, mujallal nabi shafi na 20, da Imam al-Auza'i da Abu Yusuf daga cikin Hanafiya kenan. In ka duba wato Ibn al-Munzir ya kawo a cikin Awsat, mujallal 4, shafi na 135 zuwa 36, wa Dawud al-Zahiri wal Hadawiyya ila karahati al-intizar. Abu Hanifa da Malik da Imam al-Auza'i da Abu Yusuf duk suna ganin cewa makruhi ne liman ya jira, makruhi ne liman ya jira. Kauli na uku, Ibn al-Munzir wastahsanahu, ya ce a liman ya jira wannan babu laifi. Ko kuma Ibn Munzir yake ganin wannan makruhi ne, liman ya jira ya dace. So da aka ce liman ya jira, ya shigo da wani lamari na me, na duniya duniya, ya shigo da wata buƙata, buƙatar mutane bacin buƙatar Allah ce sallah. Ya Allah ake wa, ba a buƙatar ɗan adam ya shigo cikin sallah, ba a buƙatar a jira. Lokacin sallah yayi an kira liman ya zo, an tayar, an kabbara, ba a buƙatar wani, Allah kawai za a yi wa sallah. To suka ce wannan makaruhi ne. Shine Ibn Munzir yake gani wannan shine kauli mafi kyau. In ka duba al-Awsat, mujallal na 4, shafi na 136, ya ce qala Abubakar, ya ce laysa bi habs al-imami man sabaqa liman ya'ti ba'da ma'nan wa rubbama ittasala maji an-nas. Yace haka to laysa bi habsi al-imam, wato ba ana nufin cewa liman wato zai takaita mutane ko ya riƙe mutane ba ne ga mutanen da suka zo a makare. Tayi ma ya kasance wato shi limamin ya samu haɗuwa da mutane kafin a yi sallar. Da Allah liman ka jira mu, liman mun san ka ba da gaggawa, mun san ka za ka karanta gaje da su, da Allah ka jira, sai ya jira. To wannan ne ba a so, kada a yi alƙawari. Ƙauli na huɗu, wa shaddada fi dhalika ba'dhum, wasu malamai suka shaddada, suka tsananta a cikin wannan batu. Wa qala, ya ce akhafu an yakuna shirkan, ya ce ina tsoro kada haka ya zama shirka, saboda sallah ta Allah ce, ko na ce shi ma yana da buƙata a ciki. Me shirka? Duk abin da zaka yi wa Allah ka yi wa wani. Dai cewa wannan lafazi ya yi tsauri, ya ce wa shaddada, akwai tsanani a ciki. A ce shirka ga baki ɗaya kai tsaye, ba za a ce shirka ba, sai dai idan mutum ya yi niyyar haka, kan mutumin da yake neman buƙata a wajen wani, ga inda zai neman buƙata a wajen Allah, ya ɗauki buƙata ya ɗora ɗan adam a duniya, a duniyance amfani da sallah a ciki, to tabbas nan akwai haɗari. Amma idan bai kai haka ba, to bai kamata a ce shirka ga baki ɗaya ba, hukuncin ya tsauri. Ya ce huwa qaul Muhammad ibn Hasan daga cikin Hanafiya, raddahu an-Nawawi fil Majmu', Imam an-Nawawi ya jefar da wannan ra'ayi. Qauli na biyar a bisa jiran liman, wasu malamai suka ce sallan ma ta ɓaci kamar da muka ambata da. Wa balaga ba'du ashabi Shafi'i, wasu ashab Shafi'i wasu suka ce suka yi tsanani wajen wato hukunci a bisa wannan. Fa qala, sai ce innahu mubtil lis-salah, liman ya kasance ma zai jira mai sallah, bacin kawo sallah liman ka fara jiran wasu, wani zai bata sallah. Wannan jiran da kai me kake yi? Dama in kai duba a tsanaki jiran me yake yi? Haka akwai matsala a ciki. To kaga jiran na sallah ne ko ba na sallah ba? Haka a ce maka ba na sallah ba ne. In ba na sallah ba ne, sallah ta bace. Jiran wani yake yi, ba na sallah ba ne. Wani mamun ma in ya gama addu'a shiru zai, yana jiran liman. Qauli na shida, wa qala Ahmad wa Ishaq fima hakahu anhuma Ibn Battal. Ibn Battal shi kawo hakaito maganar Imam Ahmad da Ishaq bin Rahuya. In ka duba Sharhu li Sahih al-Bukhari, mujallal shafi na 336, Ibn Battal yake cewa su wayannan bayan Allah suke nuna cewa in kana al-intizaru, su ma da sharadi, in kana al-intizaru la yadurru bil ma'mumin jaza. Da ya kasance liman zai jira mamu a sallan nan, amma wannan jiran da zai yi da lokacin da zai ja ba zai cuci mamu ba, jaza, ya halatta. Wa in kana mimma yadurru fa fihi al-khilaf, amma da ya kasance lallai wannan jiran zai cuci mamu ko wasu daga cikin mamu ko mutum ɗaya, to lallai akwai saɓani a wajen wannan. Ƙauli na bakwai, shi ma akwai sharaɗi, amma sharaɗin ba irin sharaɗin da muka karanta yanzu ba. Wa qila, wani suka ce in kana dakhilu mimman yulazimu jama'ata, ya ce dan ya kasance wanda ya shigo masallaci bacin liman ya ruku, sai mutumin da ya saba yulazimul jama'ata, yana yawan zuwa masallaci, mai halartar masallaci ne, har liman ya gane shi. Ba san tadda aka liman zai gane shi ba.
Ko ta kafarsa zai gane tafiyarsa, ko kuma gyaran murya zai yi, wallahu alam. Zai ce mimman yulazimul jama'ata intazarahu al-imam, sai liman ya jira shi. Wa illa fala, idan ba haka ba, idan ya kasance ba cikin masu halarta masallaci ba ne, kawai hanya ce ta biyo shi ya shiga ciki, kada a jira shi. To kaga wannan batun shi ma akwai alamar tambaya a kansa. Rawa zalika an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya rawaito wannan fi sharh al-Muhazzab an jama'ati min as-salaf, daga wasu daga cikin jama'a, daga cikin magabata suka wannan batu. Ka duba al-Majmu' mujalladi na 4, shafi na 26 zuwa 28. Malam ya ce wa qad istadalla al-Khattabi fi al-Ma'alim, ya ce Imam al-Khattabi ya kafa hujja a cikin Ma'alim as-Sunan, mujallad shafi na 499, al-intizari al-mazkur, game da wannan jiran da ake magana akai wanda liman zai jira mamu, bi hadisi Anas al-mutaqaddim, da hadisin Anas wanda ya riga gabata, fil bab al-awwal, ababi na farko, fi takhfifi inda sama'i buka. Wato nan kiyasi za a yi mana. Me hujjar cewa ya halatta liman ya jira mamu? Sai suka ce to idan ya kasance hadisi na farko ya ba liman umarni ya takaita sallah idan ya ji buka sabi, kukan yaro, dan ƙaramin yaro yana kuka. Fa qala, sai ce fihi dalilun, a wannan akwai dalili, ala anna al-imama, cewa liman, wa huwa raki'a, inda yake cikin ruku'u, idza ahassa bidakhilin, in ya ji motsin wani ya shigo masallaci, yuridu sala, yana son sallah ko yana nufin sallah ko sallah zai yi, ma'ahu, tare da shi, kana lahu an yantazirahu, lalle liman ana so ya jira wannan bawan Allah raki'an, yana cikin ruku'u, liyudrika fadilata ar-raka'a, dan wannan bawan Allah ya riski falala ta ruku, fil jama'ati, a cikin jama'a. Li'annahu idza kana lahu an yahdhifa min tur, ya ce idan ya kasance liman an bashi dama ya rage tsawon da zai yi, tsawaita sallar da zai yi, zai karanta Bakara, sai yaro na kuka, sai takaita. Ya halatta liman ya rage tsawaita sallar da zai yi li hajati insan, dan buƙatar wani mutum, fi ba'd umurid dunya, a cikin wani abu na al'amuran duniya, kukan yaro a al'amarin na duniya, tunda ba kukan lahira yake ba. Alga misali, kana lahu an yazida fiha, to idan haka ne liman ma ya dace yayi ƙari shi ma a cikin sallan nan, li ibadatillahi ta'ala, dan bautawa Allah. Wato zaka jira dan bawan Allah zo riski sallah, sallah kuma ibada ce. Bal huwa ahaqqu bidhalika wa aula, to wannan ma shi bi dacewa liman ya jira masu sallah su samu sallah, a samu lada, a samu bautawa Allah, akan ma a ce idan ka ji kukan yaro ka rage. Wa kadhalika qala Ibn Battal, haka Ibn Battal ya faɗa cikin sharhin sa na Sahih Bukhari, mujallad na shafi na 336. Wa ta'aqqabuhuma Ibn al-Munzir wal Qurtubi, Ibn Munzir da Imam Qurtubi, Ibn Munzir ya ta'aqqubun su, wato yabi kwakwafin maganar su, kuma zai ba su amsa da martani. Habib ibn Hajar ya kawo wannan bayani a cikin Fathul Bari, mujallad shafi na 203, da kuma ya zo a cikin Al-Mufhim, mujallad shafi na 79, bi anna at-takhfifa yunafi at-tatwil. Yace dan kuka kamanta ko kiyasin takaita sallah saboda kukan yaro akan hukuncin ya halatta liman ya tsawaita saboda tsawaita ibada ce, kana jiran mai ibada zai ibada saboda ibada ce. Yace ai akwai bambanci tsakanin tsawaitawa da kuma ragewa. Wannan ya tsawaita, wannan ya rage, akwai bambanci. Yace fa kaifa yuqasu alai? Yace ta kaka za a yi kiyasi akai, bacin ba a kiyasi sai da abin da ya kamance yana da juna ko da illa bata haɗu ba. Sai suka ce qiyasu ma al-fariq. Me qiyasu ma al-fariq? Za ka yi kiyasi, ana so ka haramta giya, sai ka kamanta abin da zaka haramta din da ruwa. Ruwa ba giya ba ne. Kan mutum ne ya sha ruwa, ya sha ruwa, ya sha ruwa, ya masa yawa, ruwa ya fito ta hanci ta baki, sai fara tambele, sai ka ce giya ya sha? Ah. Sai ka ce wannan ruwan haramun ne a sha shi saboda idan sha shi ana hankali na gushewa? Ah, saboda ba giya ba ne. Sai dai idan fitanannun yaran zamani suka kirkiro wannan dabara, ana neman abin da za a bugu an rasa, a gane idan an sha ruwa da yawa za a bugu, suka fara yi, to wannan sai malamai su yi hukunci sau. Amma bai halatta dan wani ya samu irin wannan baka masa hukunci saboda wancan daban wannan daban. Qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir yake cewa wa fihi mughayara lil matlub. A cikin wannan ka hada hukuncin rage sallah, takaitawa saboda yaro na kuka, kai kiyasi a kansa wajen halatta tsawaita sallah dan a jira wanda zai sallah ya samu sallah saboda sallah ibada ce, ka taimaka wajen ibada. Yace fihi mughayara lil matlub. Yace akwai bambanci wajen biyan buƙata. Me yasa aka yi kaza? Akwai bambanci. Wannan yaro yana kuka ne, Zai firgita mahaifiyar. Kai, wani sa'in ma zai firgita mamu, har mazan, har liman ma ya rikice. Wani sa'in liman ya muku kabli da ba'adi, ya kasa gane me ce. Ko tilawa ta gudu, saboda hankalinsa ya tafi wajen yaro, alal misali. Kaga wannan mafsada ce, banna ce, abin da zai bata sallah lalle a kawar shi. To amma tsawaitawa fa, a jirawa ne. Dan wani ya zo, liman na ruku'u, liman ya ƙi jiran, sai sami Allahu liman hamida, sai ku koma ba masallaci kana zagi. Ka ce liman bai jira ka ba, kaga ba zai ba. Ko da ya tsaki ma ba za a gane ba. Akwai wanda zai yi din. Yana zuwa ƙofar masallacin da kamar ce takalmin liman, ce sami Allahu liman hamida. Sai ya tsaki, za su suna yi. Amma liman bai ji wannan ba. Ba zai kawo ɓannar da ba ta tasiri wajen ɓata sallah kamar da yaro zai iya ɓata sallah. Sai ce fihi mughayara lil matlub. Lianna fihi idkhalu mashaqqa ala jama'atin li ajali rajulin wahid. Yace haka saboda idan aka ce za a tsawaita sallar nan, akwai mashaqqa, akwai wahalarwa. Za a shigar da wahala, za a kawo wahala ga masallata dan mutum ɗaya. Kamar da muka faɗa a wancan lokaci, wani in ya ruku'u ba ya daɗewa saboda bayansa na ciwo. Wani in ya ruku'u sai cikinsa ya taɓa cinyarsa, ba za a yi numfashi sosai ba. To haka da wahala. Yasa za ga wasu da an zo sallar tarawih, afwan, ya samu kujeran nan wanda ba ta da birki, ba baya babu gaba, in kai baya shikenan luhu zaka tik zaka faɗi. Wata kujera ga ta nan haka wadda ake saba ta a ƙiya. Kawai sai ga mutum wasu sallar tarawih ya ɗauko kujeran nan, wai baya da lafiya. Haka na gani a wannan masallacin namu, an zo ana sallar juma'a, mutumin nan da kafa sai tako daga wajen mota. Allah shirye shi, Allah shirye mu. Sai da aka zo ya kafa masa kujera, sai ya zauna akai, wai ba zai miƙe tsaye ba. Ce Allah, Allah mai haƙuri. Ai da ba dan ba da sai Allah ya riƙe kafarsa tun daga can. Ka taso da kafarka a tsaye, ka taho tun daga bakin mota, kai tattaki wajen kafa 20 ko 30, sai ka zo za ka yi sallah ka zauna akan kujera. Wanda zai ce ya ga Laraba suna yi, to ai Allah ce ba kai Laraba ba, Laraba suna daidai, suna kuskure. Mutum ya abin da zai koya shine kitabullah, littafin Allah da sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mana ya ce wa hada la yaruddu ala Ahmad wa Ishaq. Yace amma wannan batu da aka ambata ba zai ruguza hujjar Imam Ahmad da Ishaq bin Rahuya ba, li taqyidihima aljawaz bi adami ad-dur lil mu'tammin. Ko da sun kayyada halatta tsawaita sallah dan a jira wani da sharadin me? Kada a kawo cuta ga masallata. Muddin ma mu ba samu cutarwa ba, ba cutar da su ba, to ya halatta. Kama taqaddama, kamar da ya gabata. To Imam Shaukani, saboda falalar wato littafinsa, za ga yana kawo tarjihi wurare da dama. Daga ciki sai ce wa ma qalahu, abin da su wato Ahmad bin Hanbal, Ishaq bin Rahuya suka faɗa, huwa a'dalul madhahibi fil mas'ala, shine wato kauli na mazhaba mafi adalci, mafi tsakatsaki a cikin wannan matsala. Fa bi mithli qala Abu Thawr, da irin wannan batu Abu Thawr ya ambata. Hafiz bin Hajar ya kawo shi a cikin Fathul Bari, mujallal shafi na 203. Wannan shine rajih akan wannan matsala. To ya halatta liman ya tsawaita, ya jira wani ya shigo, muddin ba za a tsawaitawa mamu ba, za a samu su mashaqqa ba. Wallahu a'lam. Babi na gaba, babu wujub mutaba'ati al-imami wan nahyi an musabaqati. Babin da yake magana akan wajibi ne abu liman. Wajibi ne abu liman, ba a wuce liman ba, ba a zama daidai da shi ba. Abu liman, in liman yayi sannan ayi. Wan nahyi an musabaqati, da kuma hani akan a dinga rige-rige da liman. Liman yana kabbara Allahu akbar, ya tafi zuyi a riga shi, har tsere ake, wa zai riga liman, goshinsa ya riga taɓa ƙasa. Malam ce wannan hadisi mai lamba 1051, an Abi Hurairah, daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Anna sallallahu alaihi wasallam qala innama ju'ila al-imamu li yutamma bi. Wannan ƙa'ida ce, duk liman ya kamata ya haddace wannan, shi ma mamu ya haddace wannan ƙa'idojin. To idan mamu bai haddace ba, an dinga kwaba kenan. Zai mai da liman abokinsa ko sai da liman. Kai liman ko da idan da sallah zaka ɗora hannunka a kafaɗarsa, karewar abokantaka kenan. Ko ka dungure kansa, ko ka ja masa kunni, ko tare kuka taso ku yi wasa tare. To amma idan an zo sallah, ka yarda wannan alaƙa. Lallai ka yi wa liman biyayya. Kada ka ce yadda kuke hulɗa a waje, a cikin sallah haka za a yi. Innama adatu hasr.
Ju'ila al-imamu, ba a sanya liman ba akan wata harka, ko ba a sanya liman ba dan ayi wani abu a cikin sallah face dan me? Li yutamma bi, sai dan a kwaikwaye shi, ya zama shine abun kwaikwayo. Fala takhtalifu alai, sai hani yanzu akul kuka samu saɓani a kansa. Kada ya dama ku yi hagu, kada ya sama ku ƙasa, kada ya tashi ku ku zauna, kada ya zauna ku ku tashi ku miƙe. Fa idza kabbara fakabbiru, sai a gabatar da liman. Idan liman ya kabbara, fakabbiru, fa lil aqiba lit taqib, ta zo a ƙarshe, wato thumma idza kabbara, thumma sannan ku kabbara. Wa idza raka'a, idan ya ruku'u, farka'u, ku ruku. Wa idza qala sami Allahu liman hamida, akwai wani ma saboda gaggawa liman bai gama sami Allahu liman shi tuni ya ce rabbana wa lakal hamd. Dan liman ya ce sami Allahu liman hamida, fa qulu, sai ku ce Allahumma rabbana wa lakal hamd. Shi ma liman zai faɗa, shi liman bai zai faɗa, ce sami Allahu liman hamida, ya ce rabbana wa lakal hamd. Amma ma mu me zai faɗa kawai? Rabbana wa lakal hamd ko rabbana lakal hamd. Wa idza sajada fasjudu, dan liman ya sujuda ku sujuda. Wa idza salla qa'idan, idan ya salla a zaune, fa sallu qu'udan ajma'una, dukkanin ku salla a zaune. Limamin Allah kiyaye a ce limamin gurgu ne ba ya tsayuwa, ya zo ya zauna, to ku salla a zaune. Dan da liman mai kafa biyu ya zo, sai ku salla a tsaye. Wannan shine tsarin musulunci. Dan liman na sallah yaji ba zai tsayawa ba, in ma jiri, in ma yunwa, in wata matsala rashin lafiya, kuma yana so ƙara sallar nan, sai ya zauna, to sai ku zauna kuma. Kada wani fara subhanallahi subhan, liman ya zauna nan ba gurin subhanallahi ba, to da ba kuskure ba. Wannan hadisin muttafaqun alai, Imam Ahmad ya rawaito shi da Imam Bukhari da Muslim, Tirmidhi da Abi Dawud da Ibn Majah. Wa fi lafzin aw lafzin innamal Imamu li yutamma bih, liman ba kowa ba ne face dan abi shi, ba a sanya liman ba face dan a kwaikwaye shi. In yayi gaba abu gaba. Fa idza kabbara fakabbiru, idan ya kabbara ku kabbara. Wala tukabbiru hatta yukabbir, nan sai aka zo aka yi specifying ma, kada ku kabbara har sai ya kabbara. Saboda ya halatta liman yayi aiki sannan ya kabbara, ya halatta kuma ya kabbara sannan ya aiki, ya halatta kuma ya su tare. Alga misali, liman zai tafi sujuda, ya halatta sai ya tafi sujuda goshinsa da hancin sun taba ƙasa sannan ce Allahu akbar. Yanzu da liman zai gwada wannan a masallaci, yana motsawa ya tafi, kan yi ce Allahu akbar ko ya tafi. Motar ta yi a gwada a gani, sai a ɗauki lambar wanda ya tafi da liman. An sallam ya ce a nan wala tukabbiru hatta yukabbira, kar ku kabbara har sai ya kabbara. Wa idza raka'a farka'u, in ya ruku ku ruku. Wala tarka'u hatta yarka, kada ku ruku har sai ya ruku. Wa idza sajada fasjudu, idan ya sujuda ku sujuda. Wala tasjudu hatta yasjuda, han ya zo kada ku sujuda har sai ya sujuda. Rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito wannan hadisi a cikin Musnad ɗinsa, hadisi mai lamba 603, wa Abu Dawud a cikin Sunan, hadisi mai lamba 603, da zo Musnad mujallad bi shafin 341. Wa fil bab, shara minti biyu. Wa fil bab, a cikin wannan babi, gairu ma zukira, banda ko gairu ma zakara al-musannif, banda abin da mai wannan littafi ya ambata. Akwai hadisin na Aisha a wajen Bukhari da Muslim da Abi Dawud da Ibn Majah. Akwai hadisin Jabir a wajen Imam Muslim da Abi Dawud da Nasa'i da Ibn Majah. Akwai hadisin Abdullahi dan Umar a wajen Imam Ahmad da Tabarani. Akwai hadisin Muawiya a wajen Imam Tabarani fil Kabir. Wannan ya zo a cikin shi hadisin wato Tabarani wanda ya kawo a cikin Mu'jam al-Kabir mujalladi na 12, hadisi mai lamba 13238. Abu Ya'la ya rawaito shi da Ibn Hibban da Imam Tahawi a cikin Sharh Ma'ani al-Athar da Khatib a cikin tarihinsa da Imam Ahmad, hadisi ne ingantacce. Afwan. Ɗaya hadisin, hadisin Muawiya, qala al-Iraqi yake cewa wa rijaluhu rijalu sahih. Wato wanda suka rawaito wannan hadisi dukkanin su mazajen hadisi ne ingantacce. Sannan akwai hadisin Usayd bin Hudayr wanda Abi Dawud ya rawaito da Abdurrazzaq, da kuma hadisin Qais bin Fahd an Abdurrazzaq da wannan ruwaya. Akwai hadisin Abi Umama A wajen Ibn Hibban fi sahih, a cikin sahihinsa, wanda ya zo a cikin mujallal na 5, shafi na 464. Qawluhu, faɗin sa, innama ju'ila al-imamu li yutamma bi, lalle an sanya liman ne dan a kwaikwaye shi. Yace lafazin innama, ya ce min siyaghil hasri, daga cikin sigogi da suke takaita bayani ko kuma suke dan farar da bayani akan wani abu. Al-hasr shine duk abin da aka sa a ƙarƙashin kaza su ake nufi, wanda ba a sa babu shi. Yace inda jama'atin min a'immatil usul wal bayan, wannan ya zo a wajen malamai wanda suka shahara a ilimin usul da kuma bayani. Wa ma'anar hasr fiha, me ake nufi da ma'anar hasr? Sun sa adatu hasr: innamal mu'minuna ikhwa, innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama. Innama duk adatu hasr. Yace ithbatul hukmi, ita amfaninta ta tabbatar da hukunci fil mazkuri, a abin da aka ambata, wa nafiyu amma adahu ko amma siwahu, da kore wannan hukunci akan abin da ba ambace shi ba. Innama ju'ila al-imamu li yutamma bi, an sanya liman ne dan a kwaikwaye shi kawai, ba wani abu banda kuku. Innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, hakika wa'anda suke tsoron Allah su ne malamai. Kai ka ce malamai ba sa komai sai tsoron Allah. Innamal mu'minuna ikhwa, ba a sa mu'minai sai ƴan uwa. Duk inda mu'mini yake dan uwan mu'mini ne, banda wannan ba wani harka ta daban. Malaka waqtar al-Amidi, Imam al-Amidi ya zaba a cikin Ihkam al-Ahkam fi Usul al-Ahkam, Imam al-Amidi, mujallal na 3, shafi na 106 zuwa da 7, anna la tufid al-hasr, cewa innama a nan ba ta nuni zuwa ga hasr, wa innama tufidu ta'kid al-ithbat faqat, ta zo ne dan ta tabbatar da bayani kawai. Wa naqalahu Abu Hayyan an al-Basriyin, Abu Hayyan ya kalto wannan bayani daga wajen mutanen Basra. To da mazhabobi na ilimin nahwu mazhabobi ne manya-manya, akwai Kufiyuna, akwai Basriyuna, akwai Baghdadiyuna, daga baya kuma aka samu Masriyuna. Wa fi kalami Sheikh Taqiyuddin Ibn Daqiq al-Eid, a cikin maganar wannan bawan Allah Ibn Daqiq al-Eid a cikin Ihkam al-Ahkam, mujallad shafi na 203, a cikin Bahr al-Muhit, mujallad na shafi na 330, ma yaqtadi naqlu al-ittifaq ala ifadatiha lil-hasr, ya ce akwai abin da ya ƙunshi cewa lallai wannan batu na inna ma yana nuna hasr ne, ba wani abin da ake so a yi liman ya kasance a rayuwar masallaci sai mai abin kwaikwayo. Liman ba abin da zai kasance gare ka sai abin kwaikwayo, sai yayi za ka yi, banda wannan ba wani abin da zai yi. Za mu tsaya nan, za mu ɗora akan wannan bayani, to da magana ce mai tsawo. Insha Allah sati mai zuwa za mu ɗora akai, inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi. Allahu a'lam. Wa alaikum salam. Na'am.